الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهد الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له, وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له, وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد, السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Muna godiya wa Allah mai kowa mai komai da ya ba mu cikin masu lafiya a yau ranar Talata, wadda ya daidai da yau ya daidai da 7 ga watan Zulhajji, hijiran fiyayyen halitta daga Makka zuwa Madina na da shekara 1446, ya yi daidai da 3 ga watan 6 miladiya 2025, wadda muke haɗuwa wannan masallaci na Sa'id bin Zaid muke karatu cikin wannan littafi na Lu'lu wal Marjan fi mattafaqa alaihi Shekan na Sheikh Muhammad Fuad Abdul Baqi, Allah ya ƙara masa rahama. In mai sauraro bai manta ba, yau za mu tashi kan darasi na 48 a cikin wannan littafi, daga farko inda muka fara zuwa nan inda muka tsaya. Sannan kuma mun karanta wani hadisi wanda ya magana akan abin da ya shafi in kare lallagi a cikin ƙwarya a wanke shi so bakwai. Muka ce akwai masail da yawa a cikin wannan hadisin, za mu zo mu karanta shi mu ji aƙalla mai malamai suka ce a kai, saboda muna da alaƙa da shi a wannan rayuwa da muke ciki, tunda wasu suna ajiye kannukan wanda Allah ya mai aka ba da uzurin a iya ajiye su ba matsalar komai. To shin me hukuncin da ke tafiya a cikinsu, kuma mai da mai musulunci ya faɗa a kai? Saboda ba abin da musulunci bai yi magana a kai ba. So wannan hadisi aƙalla malamai sun yi maganganu daban-daban a kan shi. Hadisin aƙalla ya kai shafi, sharhin da aka yi ma hadisin kawai ya kai shafi kusan 30 da wani abu a iya hadisin kaɗai. Amma ba za mu karanta sharhin da aka yi ba, saboda me? Ba shi ne damuwan mu ji abubuwa ba. Da mu karanta mas'alolin da ke ciki ne kawai. Masail ɗin za mu karanta, za mu karanta masail ɗin mu ji kuma ta ina da ina maganganun da malamai suka yi akan hadisin. Ka ji saɓanin da yake kan maganan in kare ya yi lallagi, shin in cin abinci ya yi hukuncinsa daban, in lallagi ya yi hukuncinsa daban, shin sauran ruwan da ya rage mai hukuncin wannan ruwan, shin za a yi ibada da shi ko ba za a yi ba? Duk wannan malamai ba abin da ba su tattauna ba. Malai ya ce ba wa minha, cikin sharhin Muslim na Albahar Muhit Sajjaj, wa minha bayanu wujubu ghusl al-ma walaga fihi al-kalb. A cikin wannan hadisi mun samu cewa wajibi ne a wanke abubuwan da me kare yayi lallage a cikin sa. In kare yayi lallage a cikin abu, to wajibi ne me a wanke wannan abubuwan da yake ciki. Wa minha anna fihi bayanu najasati al-kalbi wa anna najasatuhu maghluza bal hiya aghladu an-najasa. Kuma lalle me kare mun samu cewa najasa ne shi, kuma najasar da yake ɗauke da shi najasa ce mai girman da tafi sauran najasa da ake da shi. Walidhalika amara bi ghaslihi sab'a marrat, saboda haka ce aka ce a wanke shi so bakwai. Wa bi isti'mal at-turab fihi, kuma ai amfani da ƙasa a ciki. Wa sayati tahqiqul khilaf fi dhalika fi mas'alati al-kamisa insha Allah. Malai ce da sannu zai zo a cikin mas'ala ta biyar zaka ga sabanin da malamai suke akan wankewan, ya za a wanke da sauransu. Wa minha bayanu annahu la yakfi fi izalati walagi al-kalbi illa sab'a ghaslatin. Sannan an samu cewa me ba a iya wankewa ƙasa da so bakwai. Najasan kare dole ya wanke so bakwai, ba a wankewa ƙasa da so bakwai. In ka wanke ƙasa da so bakwai najasar sa bai fita ba, saboda me? Ana wankewa saboda najasar sa yayi yawa. Wa minha bayani annahu idza walaga al-kalbi fi ina la yakfi ma arijatan suwaruha bitatahhir bal la budda min ihraqiha. Sannan in an samu kare in ya sha ruwa ya rage ko ya ci wani abu ya rage, to dole sai dai a zubar da wannan abin kuma me a wanke shi, sannan me a wanke abin da ke sun magasal ina ba'da ha sab'a marrat, sannan a wanke abin so bakwai. Ihdahunna bit turab, na farko me na farko ko na biyu a ƙasa a ciki. Wa minha anna mafhum ash-shart fi qawli idha waliga ayaktadi qasru al-hukm ala dhalika, hukunci ne ake nufi. Lakin idha qulna anna al-amru bil ghasl litanajjus ya'tadi hukm ila ma idha lahisa. So ya ce eh in an ce an wankin saboda kawai najasan ne da yake ciki, to ya ce to an yi lasa kwanan ne za a wanke, in dai bai lashi kwanan ba to ai ba za a wanke ba kenan. A ana yi ne me saboda hukuncin da ya zo a ciki. Aw hiqal mislahu, Yawunsa da yake ciki ne ya taba abin da yake yasa ya ja wannan wanki wanda za a yi. Saboda me? Abin da yake ciki yakunu zakirahu alwalgu lil galib, saboda me? Yallagi da yau. Wa amma ilhaquhu bil aqalli a'da ka yadihi wa rajulihi, kaman me? Ko kuma ya sa wani gabarsa a ciki, kafarsa ne ko hannun shi. Fa mazhabu Shafi, Imam Shafi yana cewa annahu kadhalika, shi ma ya an wanke so bakwai, li'anna fahima ashra'uhu, saboda shi duka yana ganin abin duka ne. Fa yakunu al-baqu min al-babi aula. Kaga me? In an ce bakinsa da ya lasi abu a wanke, to suna ganin cewa me? Sauran jikinsa ma min babu aula ce dole ne a wanke shi. Imam Shafi yana tafiya akan wannan abin da yake ciki, cewa dole ne a wanke duka. Yakunu zikr al-walgi lil ghalib, wa amma ilhaqu bil ada ka yadi wa rajul, fa masabu Shafi annahu kadhalika li'annahu fihi ishraf, fa yakunu al-baquna min al-bab al-awla wa kassun fil qadamayhi bil awwal. Sannan abin da yake na farko. Qala an-Nawawi, Imam an-Nawawi cikin Rauda yake cewa innahu in wajata shadhan, wannan abin in an same shi ko da ɗan kaɗan ne. Wa fi sharhi Muhazzab idza innahu ilhaqu min haythu ad-dalil wal awla al-madhkura fihi qad tamna'u likawnihi fihi mahallu al-isti'mal an-najasa, qalaha fi al-fath. Wannan aka ce eh za a wanke dole saboda mai ai shi kansa an yi magana akan najasansa ne da sauran abin da yake ciki da sauransu, abin da malamai suka faɗa. قال الجامع فالله عنه يتي هذا الذي قال النووي من عدم الإهراق بأقية الأعضاء الكلب بمفهوم هو أرجه عندي، شيني أبن دي في إنغانشي أو مالا لقوة الدليل، سبب دليل كما قاله، كما إن دي فدا. Duk da masabarsa ta Shafi'iyya tana ɗaukan cewa a wanke duka, amma shi ya tafi cewa mai Imam Nawawi cewa lallai in dai ba wai lasaye ba, to ba za a ce a wanke so bakwai kamar yadda yake sauran abin da ke ciki ba. Kuma wannan shine maganganun wasu malamai suka yi ciki. Wa minha wujubu isti'mal at-turab marratan wahida fil ghasl. Sannan mun samu cewa za a yi amfani da ƙasa so ɗaya a cikin me wanke wanda za a yi. Wal afdal kaunuhu ma al awwal li ya'ti al ma'u alaiha ba'daha. Sannan abin da yafi shine me? Ka wanke da ƙasan a farko ne, sannan he ruwa ya biyo baya. So in ka je he ka je na bakwai, so kaga in ka zuba ƙasa zai kai ka zuwa na takwas ko zuwa na tara ma, duk da akwai ruwa da ta zo takwas. To amma dai kaga me? In ya zama na takwas in ka sa ƙasa fa, kaga zai kai ka zuwa tara, to za ka wuce gon inda ake lissafi abin da ya tsaya ciki. Wa minha ta'ayyin at-turab fi dhalika. Sannan an ce ƙasa fala yajuzu ghayruhu min al-mulazamati wal mutahharati lil umur. Saboda me? Sai suka ce, malamai suka ce to ba zai halatta ba a sa wani abin da ba ƙasa ba. Saboda ba za ka sa irin su jig da sauran abubuwan da yake ciki da sauransu ba. Wasu malamai suka faɗa ka li'annahu yahsulu bit-turab min intiqa'i ma la yahsuluhu bi ghairihi min al-mulazamat wa mutahharat. Sannan me? Ƙasa yakan iya cire wani cututtukan dattin da wanda wasu sauran chemical da ake amfani da shi baya cirewa saboda ƙasa. Kuma ya tabbata akwai binciken da aka yi cewa an wanke iya abin da za a wanke, an sa duk wani abin da za a wanke an wanke shi, an auna a cikin chemical an samu cewa akwai sauran cututtuka a ciki, amma da aka sa ƙasa aka wanke sau ɗaya shikenan ga kuma babu a ciki. To wannan kaga me ke gwadawa? Tunda tajriba ma ya tabbatar da haka, to me amfani abin da ya kamata a yi? A yi amfani da abin da ƙasar ta yi, umarnin da aka yi da sauran abin da yake ciki da sauransu. Wa minha annahu zahara fil buhus al ilmiyya al hadith annahu yasilu min at-turab kasatan inqa'i li hadha al najasa. Kaga me? Gurgudun bahasi da aka yi na malamai na ilimi da sauransu suka tabbatar da cewa me? In ba ƙasa ba, babu wanda yake iya kawar da wannan najasan da ya ciki. La yahsulu min ghairiha, ba abin da yake iya kawar da wannan najasan in ba ita ba. Wa hadha ihda al-mu'jizat al-ilmiyya li hadha ash-shari'a. Wannan daga cikin me? Mu'jiza na wannan shari'a ta musulunci wanda manzo Allah ya zo da shi, allati lam yuntaq ala sahibihi an al-hawa, wanda ya zo da shari'a bai faɗi magana da son zuciya ba. Wa ma yantiqu anil hawa in huwa illa wahyun yuha. Faqad sabata tibba'u, lalle malam likitoci sun tabbatar da wannan abubuwan da yake ciki da kuma cewa in ba an yi amfani da ƙasar ba, ba wannan dattin baya tafiya abin da yake ciki da sauran in an samu karen yayi da yayi lasa a ciki. La yalzamuhu al-ma'u wahdahu ma lan yasta'malu minhu at-turab kasatan. Kuma bai yi a ce mai ayi amfani da ƙasa kaɗai ba, ba tare da an yi amfani da ai ruwa ba kaɗai, ba tare da an yi amfani da ƙasa ba, da amfani da ƙasa ba. Na uku ma ce anna turabu mu'arradan an-nass fil hadith, saboda me? Hadisi ya zo qarara ya ce me ayi amfani da ƙasa. Fal wajibu at-taqyid bin nass, so wajibi ne me ayi me ayi a tsaya akan wannan abin da yake me na nassi ne. Walau qama ghayruhu maqamu la ja'a an-nass yashmiluhu, inda wani abu zai iya zama akan matsayin abin da ƙasa aka faɗa kai, to da zai me da nassi ya zo shi. Wa ma kana rabbuka nasiya, malamai suka ce ai Ubangiji ba mai mantawa ba ne abin da yake ciki. Minha ma qalahu sahibul kitab Rawhatuddin Al-islami wa ma hakahu al-islami li wuqu'iha al-ibtida'i taqlilin min najasati al-kalbi, na tabbatar da cewa mai najasan kare da yake ci. Wa hadha mu'jizatu ilmiya lil islam, mu'jiza ce ta mafi girma na ke gwadawa na musulunci. Sabaqa biha tibba'ul hadith حيث أثبت أن الكلاب تنقل كثير من الأمراض التي الإنسان حيث تصيبه بدونها الشيطان. Kagami an samu likitoci sun tabbatar da cewa da yawa wasu cututtuka akan iya mai kare yana yadawa cikin mutane, ana iya cutar mai al'umma suna fada cikin wannan cututtuka. Likitoci na zamani sun tabbatar da cewa mai wasu cututtuka da yawa akan ɗiba daga cikin karnuka. Da yawa wanda suke mu'amala da karnuka sai ka samu cewa suna da wasu cututtukan da wanda ba su mu'amala da shi mai ba su da shi. Sai ka samu wanda suke cin kare suna da wasu cututtukan da wanda baya cin kare bai da shi. To duk wannan na gwada ma cewa me wannan musulunci ne zo da shi don ya kiyaye lafiyan al'umma da sauransu. Ila al-insan wa tusibu bil amrad mai da ta samu cututtuka daban. Wa qad tasilu ila hadd al-adu ala hayatihi, zai iya mai zama mai mummunan abun gaba a cikin rayuwa. Kasabata anna jami'ul ajsad kilab la taslamu min asabu bi hadha min hadha. Kuma an tabbatar da cewa me duka jikin kare baya tsira da wannan cututtukan da yake tare da shi. Yasa za ga akwai cututtukan da za ga wadda ba musulmai ba su kaɗai wanda suke cin karnuka suke fama da shi, da wanda suke cin aladu za ga su kaɗai suke fama da wannan cututtukan. Za ga musulmai ba su fama da wannan matsalolin da yawa za ka samu. Kuma su da kansu suna faɗa abubuwan da yake tabbatar da irin wannan abubuwan da yake ciki. Shi yasa za ka samu ba kowa ke cin kare ko kuma wani abin da ya shafi alade ba. Fa yajibu idadu ala kulli ma lahu silatun bil insani ma akalan aw mashraban. To dole ne mai a dinga ƙoƙarin kiyaye abin da yake da alaka duka na musulunci mai wajen abinci da wajen abun sha, a dinga kiyaye da yake ciki. Wa minha annahu yajuzu isti'malu turab bi an yaqta'aha al-ma'u ala turab, saboda me an samu ya halatta ayi amfani da ƙasa wajen cire dattin da yake ciki dan ruwa daga ba a sa ruwa, au turabu ala al-ma, ko kuma a sa ƙasa da ruwa, ayu ukadhu turabu al-makana, a sa ƙasan a goge tukune me fa yughsalu bihi al-mahall, sai a goge wannan a wanke wannan abubuwan da yake ciki. Wa minha anna zahirun nassi amun fi jami'ul kilab, wannan abun ya gwada cewa me zahirin nassin tana tattara duka karnuka ne ake magana. Wa huwa qawlul jamhur, wannan shine maganar jamhurin malamai. Kalafu fi zalika ba'dul ulama, wasu malamai suka ce a innal kilab al ma'zur fihi lis-sayd wal hars wal mashiya mustasna min hadha al umum. Suka ce eh, karen da aka yi uzuri a riƙe shi, irin karen kiwo, karen farauta, karen abin da ya shafi gadi, suka ce to wannan ban da shi a ciki, in ya sha bara a ce ya wanke ba. Suka faɗi haka wasu malamai. Wa hadha yu'ayyidu yuradduhu hadith Abdullah ibn Mughaffal, amma yana raddi musu me hadisin Abdullah ibn Mughaffal da zai zo a gaba. Fa inna zahiruhu ay fi anna al-kilabu as-sayd wa anna al-kalbu saydun wa nahwi ma'murun bi ghasli ma walaga fihi. Dole hatta karen da me aka ce an ya halatta a riƙe shi ma, to shi ma an umarci me, an yi umarni da me a wanke in ya sha ruwa a ciki. Wa minha anna hukmun najasatu ya'tadi ila muhalli ila ma yajriha bi shartin kaunuhu ma'a. Kaga me shi karen ya abin da ake duba najasar da ya zo da shi, hukuncin najasan shine dole ne a wanke shi abin da yake ciki da sauransu. Wa minha annal ma'amalatin tanjisu idza waqa'a fi juz'in minha najasatin. Sannan me kwanukan da ake amfani da shi, ashe in an ce in datti ya dan taba gefe, to ashe zai iya me ya shafi duka abin da yake ciki, dole ne a wanke. Kaga in an ce ma yanzu daro ne kare ya sha ruwa a ciki, don an zo me za a wanke shi duka ne, ba za a ce to a wanke iya wannan gefen ba kadai, a saboda wannan najasar da ake gani me ta shafe shi duka. Shin za ku ji magana akan, zai mu zo magana akan karen, shin ruwan da ya sha ya rage ya halatta a yi amfani da shi ko kuma bai halatta ba? Shi ma wannan ruwa ne yana da yawa sai kare zo ya sha a kwanon babba, shin ya halatta amfani da shi ko bai halatta ba? Shi ma malamai sun yi magana akai. Malai ce wa minha anna al-ma'ul qalil yanjisuhu bi wuqu'in najasati fi, sannan ruwa dan kadan in najasa ya fada cikin sa yakan iya ɓaci, wa in lam yataghayyar, ko da bai canja ba, li'anna walagil kalbi la yataghayyar al-ma'u alladhi fi ina'i ghaliban, saboda mai shan ruwa da kare zai a cikin ƙwarya ba zai bata shi ba, a fili ba za ga ya canja kala ba ko kuma ɗanɗanon sa ko na ba za gani ba, sai dai in dama ya ci kazanta shine za a gani. Wa minha anna fihi bayanu anna al-wurud al-ma' ala an-najasa yukhalifu wuruduha alaiha li'anna an-nabi sallallahu alaihi wasallam amara bi ihraq al-ma'. Saboda me an samu cewa in najasa ya shiga cikin ruwa to zai iya yiwa na ruwan ya me ya ala lalace kenan, dole ne azubar, saboda manzo Allah ya umarnin azubar. Lima warada alaihi najasa, saboda najasa ya fada ciki, wa hiya haqiqatu fi iraqi jami'a, Dole ne a zubar da shi duka. Wa amara bi ghasliha, kuma a wanke. Wa haqiqatu ta'addi bima yaslimu ghasluha walau kana ma yaghsulu bihi aqalla mimman ahraqa. Kai ko da fa ruwan da aka ce ruwan da karen ya zubar ya bata aka zubar, ruwan da za a wanke kwanan ya fi yawan ruwan da aka zubar din, to dole ne fa a wanke, dole ne a wanke, saboda umarni da aka yi akai. Ya ce dan ruwan da ya sha ai dan kaɗan ne a cikin kofi, kuma kofin ana amfani da shi, to kaga ruwan da za a wanke shi fa kaga ya fi kofi ɗaya. To ba za a ga a cewa wannan yawan ruwan da za a yi barna ne ba, dole za a yi umarnin abin da ke cikin shari'a ne, za a wanke shi da sauransu. Shine abin da ake dubawa. Wa minha anna al-Auza'i akadha min qawli fi ina'i ahadikum. Imam al-Auza'i Abu Amr Abdurrahman bin Amr al-Auza'i shi ya ɗauka cewa an ce ina'i ahadukum ɗin nan ikraj min al-mustaqi, lakin al-jamhur ala anna al-ibratu bil ama' al-qalil wa huwa ar-raji, shine ko da ruwa dan kadan ne. Wa minha ma qalahu Imam Ibn Daqiq al-Eid rahmatullahi alayhi: الدمير المنسوب في قوله ثم ليغسلها أي مي يوانكي عادة على الإناء، أي ينا كوما زوا غمي شي wannan kware ne. Wal ina'u haqiqatan fi jumlatiha wa qad la yaqa'u al fihi ya ummu al ina. Kaga koda abin da ya sha din ai bai kewaye duka ƙwaryan ba, bal yaktasu bima yalqahu bi ba'd al ina, zai yi wani mi iya dan yin da ya lasan ne dan gefe da haka. Fa hal yaqulu innama yaghsilu ma fil iraqi shay alladhi hasala fil walagi aw yaqulu yaghsilu jami'ul ina? Za a wanke iya dan wajen ne ko kuma za a wanke duke? Cewa za a wanke duka. Wa amma ma qalu anna al-ghusl lin najasa aw al-qadar fala shakka annahu la yaqulu illa bil ghusl fi ma liahiqatun al walgi. Za a ce za a wanke ne duka kawai saboda abin da yayi. Wa minha ma qalahu bit ta'abbud falyalzamu an yaqula bi ghusl jami'il ina, dole ne a wanke duka. Wa ma aqalla al walagi wa ma lan yalhaq, ko da inda ya sha da inda ya shan da inda bai sha ba duka dole da a wanke. Bi haqiqatil lafz al ina, saboda me? Ai an ce ina'i ahadukum kawai, ba a keɓance banda wajen da ya sha da wanda ya sha ba. Fa in sakatahu hadha fa nasiya bima qalahu al magharib min al Malikiyya. Amma abin da yake wasu mutanen Malikiya, mutanen Maghrib suna faɗin cewa innahu yaktasilu jami'ul me al mazkara min al mazi, saboda su a wajen su kuma bayan abin da manzon Allah ya faɗa cewa wanda yake da yawan mazi, yana yawan zubar da mazi, abin da yake a wajensa me kawai ya wanki iya al'aurarsa, yayin da me aka yayin da kaciyarsa yake shine zai wanki. So amma su a wajensu suna ganin dole ne mutum ya wanke al'aurarsa duka. Mutanen Maghrib suna ganin wannan, su ne yan Malikiya suke ganin wannan. To amma wannan lafazin ba shine abin da yake ciki da sauransu ba, saboda su lafazin abin da ya zo suna ɗaukan cewa haka. Wa illan yaqul hadha adh-dhahab ila at-ta'abbud bi ghasl al-ina kulluhum, su suna ganin me saboda suka yi amfani da wannan ko da me ba su ganin wanke ƙwaryan dukansa abin da yake ciki. Waqtasaru bima yalhaqu alaihi hadha fil qawl bit ta'abbud, suka ce me ai wannan maganan ai aikin me ana yi ne dan ibada ce, asali wankewan ibada ne, ba wai ana yi ne me dan cire najasan kadai ba, a'a ibada ce, umarni ne shari'a ta yi akai. Wa zalika bi an yaqulu law kana ta'abbudan lama iktassa biha mahallil walad. Kaga me suka ce inda ibada ne su suka ce a ai da ba a ce iyayen da ba da an keɓance iyayen da yaƙin yaktasu fa laysa ya ta'abbad. Wa hina idhin yahtaju ila al-jawabi ala hadha, suna buƙatan jawabi. Hadha al-kalam yajri fi ghusl zahir al-ina, intaha kalam Ibn Daqiq, shine maganar da malam yayi a Ibn Daqiq yayi a ciki. Malai ce qala jami'a fallah kaunu ghusl lin najasa huwa al-izhar fa ta'ammal wallahu ta'ala alam. Wa minha ma qalahu aidan hal yajibu hadha al-ghusl ala al-fawr aw ada iradati al-istimal. Shin daga ya sha yanzu yanzu za a yi a wanke ɗaya, a wanke biyu, a wanke uku, ko kuma za a iya yanzu a wanke an jira a wanke, ko kuma yaya, ko kuma yanzu da ya sha din kawai yanzu za a wanke, ko kuma za a iya bari zuwa jima'a, kuma a jere a jere za a yi cewa yanzu in ana ganin bari a wanke bayan minti 5 a sake wankewa bayan minti 5, a ko kuma da a yi shi kamar yadda ake alola a jere a jere alal fau suke gani. Man qassara al'amru anna at-ta'abbud fa yanasibu ijabu alal faw, suka ce saboda in wanda ya ɗauke akan dai ibada ne to dole ana buƙatar sami a yi shi akan a jere a jere, ba maganin jira. Wa fi kalami ba'd al-malikiyyati bina'an ala anna al-amru mutlaqan hatta yaqtadi al-fawr, suka ce ai magana ne da aka yi mutlaqan, wasu malikiya suka ce a kawai za a yi shi akan alal fawr, za a yi shi da gaggawa ne. Wa annahu idza lam yunqal bi dhalika jaza at-ta'khir, hadha al-ma'na qawluhu. Suka ce inda ba nakalto wannan magana to za a ce to ba matsala da iya jira, amma ba matsala me shine abin da ke ciki, ai a da gaggawa shine. Wa huwa muta'arridun li annahu idza lam yaqul bi anna al-amru mutlaqan ala al-fawr lan yalzamu minhu inqita'i dallat ala hadha al-amru ala al-fawr Min haisu innahu amrun mutlaq. Suka ce saboda al'amari ne mutlaq da aka yi umarni da shi kawai me, to dole ne za a yi shi alal faw, ba za a jira wannan, a jira, a jira, a jira kaza ba, za a yi shi ne lokaci ɗaya. Wa qad yadullu alayhi min ghairi hadha alwajh wa at-ta'qib alladhi tadullu ala al-faw aw az-zafr allati tadullu alayha idhan, ma'a anna al-amilu fihi huwa al-fi'l alladhi ba'dahu huwa al-lafz ba'd ar-riwayat, fayaqtadi al-amru bil-ghusl al-madhkur inda al-walagi, فيخرج منه ما لا يمكن اعتباره وهو الهال الولغ تحقيقا، ويبقى فيه عدم بحسب الإمكان. والمشهور على مذهب المالك أنه لا يأمر إلا عند الكسر استعماله. Wannan magana ne da suka yi akan cewa in ana ganin in babu abin da ake da bukatuwa yanzu yanzu a yi da shi, to ba matsala wannan. Amma abin da yake akwai shine ne a riga a wanke, shine abin da yake a wanke wannan ƙwaryan da lokaci ɗaya, shine abin da yake ciki, saboda zahirin abin da ya zo a cikin hadisin da sauransu. Qala jami'a fallahu anhu, malai ce kaunuhu al-ghusl fawran huwa al-ishba, abin da yake shine yafi mafi, wal aqrabu ila bara'ati zimma, shine wanda yafi kusanci gaba da me ka fita a cikin zargin da za a ma. Wal marji fi usul inda Tajrid al-amru mujarrad ala al-qara'i, shine abin da yake karinan da yake ciki. Fa kaifa wa qad halafat bi hina kama qarrarahu Ibn Qayyim al-Eid rahmatullahi alayhi. Wa minha bayanu latfi Allah ta'ala bi ibadihi, kuma na daga cikin tausaya da Ubangiji yayi cikin wannan, wa ihraq Ibrahim bihi wa arfaquhum bihi, da kuma tausaya musu, haisu abaha lahu iktida'il kilab lil hajati. Allah ba da daman mai a riƙe kare saboda wani mai saboda uzuri, amma in ba haka ba, ba za a ce a riƙe kare ba. Shari'a ta tausaya, an duba cewa akwai wani yanayin da ya halatta a iya riƙe karnuka. To saboda me? Tunda suna da an ba shari'a ta ba da dama a riƙe su, to suna da wani cututtukan da shari'a kuma ba za ta barka dan ya cutar da kai haka kawai ba. Saboda haka yi shari'a ta ce ma to yanzu in kana riƙe da kare ya wanda ya halatta ka riƙe, to misali in yana da kwanansa wannan ba matsala, amma ba kwanansa ba ne sai ya zo ba a sani ba sai ya ci abinci a ciki, to wannan ake magana. Amma in kwanansa ne, to dama ai kana da lokacin wanke masa ne, shi wannan dama nasa ne. Ana duba cewa a kuskure an yi manta ya a ce an ci abinci yara ya bar wani yaro ya bar kwano a gida haka da kayar gida, sai ya gani an kare zo ya taba, ko kuma an ajiye ruwa ba nashi ba ne sai zo ya sha, to shi ake magana. Amma dama asali kwanansa ne kuma wajen shan ruwansa ne, wannan baka da matsala da shi da sauransu. To kaga shari'a to da ta ce da ta duba akwai abin da ya shafi haja da za ta isa a riƙe kare, misali kaman farauta, kaman kiwo, kaman gadi, shari'a ta yarda da wannan. To sai aka ce to akwai mu'amalar da za ka yi da shi a yau da gobe, to sai aka baka wannan hanyoyin don ka kula da ciwo da lafiyarka da yake ciki da sauransu. Shi yasa shari'a ba abin da bata yi bayani ba akan abin da yake ciki da sauransu. Saboda hadisi Abdullahi bin Mughaffal min iktida'u li ghairi hajatin lima fihi min al-ilhaq ad-daruri bin nas bit-tarai. Kaga me zai iya yiwa ya shigo cikin mutane ba tare da me ana da tunanin zai shigo ko a lokacin da sauransu ba. Malai ce al-mas'alatu rabi'a fi iktilafi ahli al-ilmi fi najasati suwar al-kalbi wa tuhuratiha. Shin abin da kare ya rage na ruwa ko abinci, shin najasa ne ko kuma me yana da tsarki? Qala Imam Abubakar al-Munziri, Imam Abubakar al-Munziri Allah ya ji kansa Allah gafarta ce ikhtalafa fi taharati al-ma'u alladhi yalagu fihi al-kalb. An yi saɓani tsakanin cewa shin sauran ruwan da kare ya sha ya halatta a yi amfani da shi ko bai halatta ba. Fa qala ta'ifatun, wasu malamai suka ce da al-ma'u tahurun yatatahharu bihi lis-sala, ruwan yana nan da tsarkin sa, ya halatta a yi alolan sallah da shi. Wa yaghsilu al-ina, amma da wanke ƙwaryan kuma. Ya halatta ya sha ruwan amma ya yi alolan sallah da shi kuma ya wankan janaba da shi, amma kuma ƙwaryar za a wanke ta dole so bakwai ne. Suka faɗi wannan magana kama amar bihin nabi sallallahu alaihi wasallam, kamar yadda manzo Allah umarni a wanke. Wa kana Zuhuri yaqulu, Imam Muhammad ibn Muslim ibn Ubaidillah ibn Shihab az-Zuhri cikin manya manyan malamai cikin tabi'ai ya ce idza lan yajid ghayrahu tawadda'a bihi, in ba a samu wani ruwa in ba shi ba to za a alola da shi. Wa kadhalika qala Malik, haka Imam Malik ya faɗa, wal Auza'i, Abu Amr bin Abdurrahman bin Amr al-Auza'i. Me yasa ake kawo Auza'i? Auza'i kamar yadda kake gani Imam Malik yana da masaba, haka yake da masaba tashi, kawai dai masaba ce bata yaɗu a duniya ba. Haka yake shi ma babban malami ne a Sham, imamun fi ahlihi. Shi Imam Abu Amr al-Auza'i babban malami ne a lokacin da yake a raye, babu wani wanda yake kusa da shi wanda yake shi ilimi da sauran. Babban malami ne, yasa za gan shi a cikin kutubu sitta daban-daban, za ga malamai sun rawaito hadisan shi.
Babban malamin fiqh ne kuma malamin hadisi ne, kamar yadda ma Malik malamin fiqh ne, malamin hadisi ne, haka yake. Kuma malamai dukkan su majority sun yi ruwaya da junansu. To Imam Malik ma yana ganin cewa in ba a samu wani ruwa ba sai wannan ruwan, to za a alola da shi kuma za a yi wankan janaba da shi. Haka al-Auza'i da Imam Zuhri. Wa qala ta'ifatun, wasu suka ce yatawadda'u bil ma'i alladhi walaga fihi al-kalb. Wasu suka ce kare ya halatta ayi alola da ruwan da ya rage ya sha a cikin ƙwarya, sun mai tayammamu ba'dahu, amma kuma bayan an yi alolan sai ayi taimama. Wani abu ne, bayan ka yi alola da sauran ruwan karen kuma sai ka yi taimama. Hadal qawlu, wannan magana an rawaito daga Abdat bin Abi Labib. Abda ibn Abi Labib shi ma babban malami ne. Wa bihi qala Sufyan as-Sauri, Sufyan ibn Sa'id ibn Masruq ath-Thawri haka ya faɗa. Wa Abdul Malik al-Majishun, Abdul Malik al-Majishun haka ya faɗa. Wa Muhammad ibn Maslama shi ma haka ya faɗa. Wa qala ta'ifatun, suka ce wasu malamai suka ce al-ma'u alladhi walaga fihi al-kalb ya najasu. Suka ce ai ruwan da kare ya lallage a cikin sa kawai najasa ne. Yuhraqu, za a zubar da shi ne. Wa yaghsilu al-ina'u sab'a ulahunna aw ukrahunna biturab, sai a wanke shi da me, da ƙasa a cikin wankin da za a yi. Hadha qawlu Shafi'i, wannan shine maganar Imam Shafi'i da Abu Ubaid Al-Qasim ibn Sallam da Abu Saur, shi ma haka ya faɗa. Wa ashabur ra'ayi, in an ce ashabur ra'ayi su ne me? Abu Hanifa, ɗaliban Abu Hanifa. Wannan suka ce Ibn al-Munzir abin da ya faɗa kenan. Ibn al-Munzir ya rawaito, ya nakalto wannan magana, ya ce anna ashabur ra'yi yaquluna yaghsiluha sab'an bit-turab, za a wanke shi so bakwai da ƙasa. Wa fihi nazar, amma akwai dubi a ciki. Sannan suka ce summa raja'a Ibn al-Munzir al-qawl bi adami najasati al-ma'i alladhi walaga fihi al-kalb. Sannan daga baya kuma ya sauka kan wannan ra'ayi Ibn al-Munzir akan abin da yake ciki da sauransu. Wa qala al-hafiz Abu Umar ibn Abd al-Barr, Abu Umar ibn Abd al-Barr ya ce iktalafa al-fuqaha fi suwar al-kalbi, malaman fiqh sun yi saɓani akan sauran ruwan kare, wa ma walaga fihi min al-ma, da ruwan da ya lallage a cikin sa, wa ta'amu, da sauran abinci. Faja'ala ma dhahaba ilayhi Malik, sai ce Malik ya tafi ne, wastaqarra alaihi mashabuhu inda ashabi, da kuma abin da mashaban sa malaman mashaban suka bi, anna suwar al-kalbi Tehran, abin da kare ya ci ya rage mai tsarki ne. Wa yaghsilu al-ina'i, kuma za a wanke ƙwaryan, min walagi hasaba ta'abbudan, za a wanke shi so bakwai ne saboda bauta ne, istihbaban aidan la ijaban, kuma an so ne ba wai wajibi ba ne. Saboda me yasa Malikiya suka faɗi wannan ra'ayi? Saboda Malikiya, a ra'ayin Malikiya, su kare a wajen su ja'izi ne, dan mutum ya ci kare bai haramun. Shi yasa suka faɗi wannan ra'ayi. Kun ga shi yasa akwai maganganun da in ka ji wasu wani lokaci sai ka sha mamaki akan abin da wasu malamai suke faɗa akai, saboda ba komai ne yake tafiya haka kawai ba, ka tsaya ka bi abin da malamai suka faɗa. Shi yasa da ga wani akan sabanin da bai kai ya kawo ba, sai ka ji wani yayi hujumi ma malami, yayi masa kaca kaca, ya ci mutuncinsa. Mujarradin malami yayi fatawa yana da wani magabaci akai, to ba za ka bid'antar da shi ba, ba za ka ce masa jahili, ka zage shi, ka faɗa abin da ka ga dama ba. Misali yanzu sai ka ga wani yayi alola ya wanke har kafaɗarsa, ba za ka ce masa ɗan bid'a jahili ba, saboda an samu Abu Hurairah yayi, an samu Abdullahi dan Abbas yana goyon baka, Abdullahi dan Umar ma yayi, shikenan kaga ba za ka ce musu me najasa, ka jahiltar da su akan wannan ba, mujarradin wannan ka ce yan bid'a ne ba. A mujarradin yanzu dan mutum ya ba da fatawa game da abin da ya shafi yanzu sabanin da kake ga ake ciki, magana da ake ta yi akan abin da ya shafi me, ai haduwan idi da juma'a, wani ya gaji ya ce a ba zai zo ya karatu yau akan haduwan idi da juma'a, gobe ma zai karatu akan haduwan idi da juma'a, jibi ma zai karatu akan haduwan idi da juma'a. To wanda ba ta kanka lokaci kake, ka sa littafi ka ta karatu, ran da abun ya zo kan karatu ko sai kai magana kai ka wuce, shikenan. Akalla in wanda ya ce ma ba za a je juma'a ba kuma ba za a zahar ba, in ka zo ka ce ka kafirta shi ko ka bid'antar da shi da sauransu, ko da fatawa akwai hujjoji da malamai suka ce dole in baka zo a juma'a ba za ka yi azhar. Akwai hujjoji daban-daban, shi yafi hujjoji da dalilai da yawa. Amma yanzu don wani ya ce ma ba za a yi azhar din ba, yana da malaman da ya makale a kansu da suka ba da wannan fatawa magabata. A nan kusa za ka samu irin su Imamu Shaukani da sauran wasu malamai da suka tafi, irin su sauran wasu tabi'ai a ciki. To in dai akalla yana da wani malami da ya makale a kai, to ba za ka bid'antar da shi ba, kuma ba za ka ce ba za ka musu mummunan kaushin magana da kaga dama a kansa ba.
Saboda bai yi abin da ra'ayinsa ba, yana da wani salaf akan wannan matsala. Dan mujarradin yanzu mutum ya ci doki, ba za ka ce masa haramun ya ci ba, saboda in kai garin ku ba a ci, ƙasar ku ba a ci, kuma halal ne a musulunci a ci, to sai me? Yanzu nan mu muna cin kaguwa ne? Ba a cin kaguwa nan, ba mu ɗauke ta abinci ba. Da dodon koɗi ɗaɗɗaya wasu ne suke cin dodon koɗi. To amma yanzu in ka je ko Saudiya zai ka je ka samu ga kaguwa an dafa ta ana ci. To sai ka ce musu haramun ne? Waye mai haramtawa? Allah ne mai haramtawa da manzansa. To kuma yanzu da ka zo, ai ba ai duk wannan abin da kake gani ana yi ne ba wai mujarradin dan ra'ayin wani ba kawai za a goyi bayansa. A'a, abin da yake addini shi ake bi. In wani ya ba da fatawa shikenan, yayi kuskure, magana ya kare, ka ci gaba da karatunka. Akwai magana da bai kai kai ba, sai ka ce sai kai. To wannan yana daga cikin abin da zaka sha nake shan mamaki yanzu social media da abubuwa ke yawo. Kawai dai wani bari ya raddi ma wani, a wani ya bari ya raddi ma wani, shikenan ka bata kanka lokaci. In an tsaya raddi kullum, yaushe za a sa a tsaya a karantar da al'umma? Babu. Al'umma suna da bukatuwa a karantar da su addini. To kuma an tsaya kullum yau a yi raddi a masallaci kaza, a gobe a yi raddi a masallaci kaza, jibi a yi raddi a masallaci kaza, to bai da amfani. Shi wannan laccoci da ake yi ana yin su ne saboda in lokaci ya ba da dama. Amma mene? Ku sa littafi a ta karatu. Wannan 'yan ƙur'aniyun, 'yan ƙalaƙato, su 'yan shi'a, su ɗariƙanci da sauransu, duk karatu zai kawar da wannan wallahi. Yau da gobe ana karatu duk zai kawar da wannan. Ko ɗariƙa a ƙasan nan shekara 40 da ya wuce yanzu akwai ta ne? Ana yin ta irin da ne ake? Shekara 20 ma da ya wuce ana yin ɗariƙa yanzu kamar yadda ake shekara 20 da ya wuce ne? Ai babu, ta ragu. Saboda me ya ragar da ita? Karatu. Karatu ne. Da da yawa ba za ka samu ɗan ɗariƙa ya sama littafin Bukhari ko Muslim ko wasu littattafan da yake da alaƙa a masallaci yana karantarwa ba, amma dole su sun sa suna karantarwa. Saboda me? Suna ganin ƙalubalen da ake gani, za a kawar da su akan ɗaliban su za su watse musu. To kaga dai mai alheri ne. Shi yasa a sa littafi a ta yi har iya rayuwa shine tsiran al'umma. Kullum a dinga karatu, kullum a yi karatu, kullum a yi karatu, shine kawai al'umma za su zanna lafiya. Amma rashin karatu shine za a faɗa. Alaikum assalam.
Ce to kare kamar misali ya zo ya kogi, ya shiga kogi ya sha ruwan.
A wannan duka ai wannan ruwan ana maganan cewa wannan ruwan ai kaga ba za ka ce masa najasa ba ne, saboda yana da yawan da ya wuce inda ake tunani. Yanzu ana da mu ci gaba, za ka ji abubuwan da aka faɗa yi. So su a wajen su Malikiya, kare abin da ya sha ko ya ci, sauran ba najasa ba ne. Wannan shine abin da Malikiya suka tafi. Saboda suka ce anna suwarul kalbi tahirun wa yaghsulu al-ina'i min waladiha sab'a ta'abbudan istihbaban aidan la ijaban. Za a wanke ƙwaryan so bakwai kuma an so ne, ba wajibi ba ne. Wa kadhalika yustahabbu liman wajada al-ma lan yughlaq fihi al-kalb ma al-ma qad walaga fihi al-kalb an yutraka alladhi walaga fihi al-kalb. Amma duk da haka an so in ga ruwan da kare ya lallage a ciki, ga ruwan da kare bai sha ba, to an so ka ɗauki wannan ruwan da bai sha din, wa ghayrahu ahabbu ilayhi minhu, kuma yafi soyuwa a gare ka. Waja'at anhu ruwayatin fi zahiriha itra, wani ruwaya ya zo mi, amma akwai maganganu a cikin wannan ruwayoyi da yake ciki da sauran da malamai suka faɗa akan abin da yake ciki. Na'am. Malaki cewa وجاء في ظاهرها اضطراب والذي تحصل عليه مذهب ما أكبرت ولا بأس عنده بالأكل ما ولغ فيه الكلب. Suka ce ba matsala in an ci a ciki, ba matsala komai a ciki dan ya ci ya mai min al-laban wal masam wa ghayriha. A ce ka zo ka ajiye mai ne, manja ka ajiye ko man gyada, sai kare zo lasa, to ya halatta ya amfani da shi a Malikiya. Eh, ya zo sai samu ka ajiye nono sai dan sha, to ya halatta ne a sha wannan nono. Su a wajen su ba matsalar komai a ciki da sauransu. Wa gaira zalika yustahabbu hiraqu ma walaga fihi min al-ma, amma an so ka zubar da ruwan da kare ya lallage a cikin sa. Wa fil jumlati huwa indahu tahir, amma a dunkule su a wajen su mi mai tsarki ne. Qala Abu Hanifa, Imam Abu Hanifa, Nu'man bin Sabit, da shi da Imam Sufyan bin Sa'id al-Thawri da Lays bin Sa'ad al-Misri, shi ma babban malami ne, duka wayannan manyan malaman fiqh ne. Suka ce suwarul kalbi najasun, sauran ruwan kare najasa ne. Walan yuhaddu al-ghusl minhu, barami ba a yi haddin iya wankewa da za a yi ba. Qalu innama alaihi an yaghsila hatta yaghliba ala zanni anna an-najasata alzalat. Su a wajen su ba su keɓance iya adadin wankewa da za a yi ba, kawai za a wanke ne sai ana da yaƙinin cewa wannan najasa fa ta tafi.
Wa sawa'un wahidun aw aksar, ayi so ɗaya ko sama da haka, suka ce su ba matsala. Su a wajen su wannan shine. Kawai dai me a wanke ana da yaƙinin najasar ta tafi shine. Wa qala al-Awza'i, Imam al-Awza'i ce suwarul kalbi fi ina'i najasun, abin da kare ya rage a cikin ƙwarya najasa ne. Wa fihi mustaqimun laysa bin najas, kuma me ba abin da yake tsayayye da za a amfani da shi ba najasa ne. Wa qala wa yaksulu sawbu min al-laba, kuma me za a wanke hatta in riga ce ya hau kai za a wanke. Wa yaksulu ma asabul lahan as-sayd, kuma za a wanke abin da ya taba na me na farauta, in ya kamo abu to za a wanke inda me inda ya kama min al-lab min na yawunsa. Wa qala Shafi'i, Imam Shafi'i Muhammad ibn Idris Shafi'i da Imam Ahmad ibn Hanbal da Ishaq ibn Rahawayhi da Abu Ubaid Al-Qasim ibn Sallam da Abu Sawr da Imam At-Tabarani suka ce suwarul kalbi najasu, suka ce sauran ruwan kare da ya rage najasa ne. Wa yaghsilu ina'u minhu saɓa, kuma za a wanke ƙwaryan so bakwai. Ula hunna biturab, na farko da ƙasa. Wa huwa qawlu aktsaru ahli zahiriyya, wannan shine malaman zahiriya suke ce a ciki Dawudu Zahiri akan yake tafiya, ya ce suwarul kalbi tahir. Suka ce a Dawudu, Imam Dawudu Zahiri ya ce suwarul kalbi tahir wa ghaslu ina'i minhu saɓa fardun. Yace amma abin da ruwan ya rage, wasu daga cikin zahiriya suna tafiya akan haka, amma shi Dawudu Zahiri wanda ya kirkiro masaban, Imam Ibn Hazm ba shine mai masaban ba, shi dai ya zo ya yi rubuce-rubuce ya yaɗa masabarci, amma Dawudu Zahiri shine mai asalin mai mazhaba, shine mai mazhaba. Shi dai Ibn Hazm ya zo ya yaɗa masabarci, ya ce sauran ruwan kare mai tsarki ne. Wa ghasl ina'i minhu saɓa fardu, suka ce amma wanke ƙwariyan kuma wajibi ne saboda zahirin hadisi. Idza walaga fil ina, in yayi lallage a ciki. Wa suwaru kana fil ina'i ma'an, ko a cikin ƙwarya akwai ruwa, aw ghayruha, ko kuma ba ruwa, huwa tahirun, in babu ruwa kuma mai tsarki. Wa yaghsilu minhu ina saba, dole ne a wanke so bakwai. Wa yatawadda'u bil wudu'i bil ma'i alladhi walaga fihi, kuma za a lura da wannan ruwan in an ga dama. Wa yu'kalu ghayra zalika min at-ta'am wa ash-sharabu alladhi walaga fihi, kuma za a cin abincin da ya rage da kuma ruwan da kaga akwai kuma kongo bakon baya a cikin fatawar da yi. Wa qala Abu Umar, Abu Umar ibn Abdul Barr yake cewa me wan zahaba ila anna al-kalb laysa bi najasin, ya ce akwai su sun tafi kare ba najasa ba ne. Fa sawruhu indahu tahir, sauran ruwansa mai tsarki ne. Wa ghasl ina'i min walaga saɓa marratin huwa indahu ta'abbudan fi ghasl at-tahara kasa'isan la yata'adda. Suka ce eh wannan in an wanke ba matsala, su a wanke ɗin, amma dai sauran abin da ya rage ba najasa ba ne. Ibn Abdul Barr ai dan Malikiya ne, to dole ne kaga me ba zai sauka kan abin da ya shafi masabar sabab, ba zai goyi bayan wata masaba abin da yake ciki ba, saboda yana daga cikin wanda suke aiki wa Muwatta na Imam Malik ayyuka daban-daban, saboda ya mata sharhi al-Istidhkar, ya zo mata at-Tamhid lima fi Muwatta min al-Ma'ani wal Asar, ya zo mata atraf da sauransu. Malamai sun yi atraf na Imam na Muwatta Imam Malik, kaman akwai musnadat nata ma, akwai musnad nata. In an ce musnad nata, a rawaice ta da isnadan malaman da suka rawaita, sai a ce Umar an misali Abubakar za a fara kawowa, sai a kawo hadisan shi zalla, ya kawo Umar a kawo hadisansa. Kuma bayan Imam Malik Muwatta na Yahya bin Yahya ya fara da hadisi ne mursal, hadisi ne mursal ya kawo shi, duk da hadisi ne tabbatacce cikin Bukhari da isnadi na Imam Malik din daga Abdullah bin Yusuf at-Tinnisi, daga Malik ibn Anas, daga Nafi maula Nafi maula bin Umar, daga me daga Shu'ba, daga abin da ya shafi me Umar bin Abdul Aziz, marfu'an zuwa ga wancan abin da yake ciki na Abdullah bin Zubair da ya kawo rawaito hadisin, yake cewa manzo sallah fa sallah Rasulullah sallah kuma sallah fa sallah, ya kawo wannan hadisin da yake ciki. Amma ruwayan Muhammad Ahmad ibn Muhammad Muhammad ibn Ahmad Shaibani, shi kuma ita hadisin innamal a'malu binniyat ta zo a cikin sa, ita ne ma a farko, ita ce muwaddar da tafi kowanne kankanci a cikin muwadda na Imam Malik, muwatta'ar nashi da aka rawaito ta, wadda ina da ita wanda ba ta da girma, babu ita kasuwa samunta su, amma da na samu PDF ɗinta sai muka yi printing ɗinta, tana nan ba ta da yawa sosai. Ita ce muwaddar da tafi kowace karanci a cikin muwadda na Imam Malik, kuma cikin marwaita muwadda na Yahya bin Yahya ita ce tafi kowace rauni, ita ce kuma tafi kowace yaɗuwa. Akwai na Yahya bin Yahya al-Maghribi, na Yahya bin Yahya at-Tamimi, garin su Imam Muslim, wanda Imam Muslim yana ruwaya daga gare shi, Bukhari na ruwaya daga gare shi, Bukhari na ruwaya daga Mus'ab bin Zuhairi da Muhammad bin Maslama ibn Qanab al-Qanabi da Muhammad ibn Yusuf at-Tinnisi da Yahya bin Yahya at-Tamimi, to da Abdullah bin Yusuf kai at-Tinnisi, suna yana ruwaya daga wayannan ne shi majority, saboda yana samun Ulul isnad maimakon ya zama ya samu nazili akan abin da yake ciki. To shi a wajensa abin da ya kawo kenan. Wa mimman qala aidan annal ina'u min walaga yaghsulu saba, cikin wanda suka ce za a wanke, innahu ta'abbudan, suka ce ai bauta ne, innama waqa adadul ghusli ma bayna sa'irin najasa, sauran abin da yake najasa. Wa mimman tajja bihi min najasatil kalbi tahirun ina'i ahad tahiru ina'i ahadukum, suka ce ai hujjan su amma zala ce tahiru ina'i ahadukum, an ce a wanke, ku tsarkake ƙwaryan ɗayan ku. Fa amara bit tatahhir ina yadullu ala najasatiha, suka ce to ai wannan na me tabbatar da najasan abin da yake ciki. Wato Iqba ibn Abdul Bayr annahu qad yaqa at-tatahhir ala an-najasa wa ala ghairi najasa, suka yi Ibn Abdul Bayr ce a to ai zai iya yiwa a ce a wanke abu dan najasa, kuma zai yiwa ce me a wanke ba dan najasa ba. So dan dai me har yanzu yana goyon bayan masabashi abin da yake tafiya kai. Ala tara annal janaba laysa, shin ya ce ba za ka gani ba, ba ganin mai najasa ai ba najasa ba ne shi asali mani ba najasa ba ne. Saboda me yasa? Yanzu in mani ya bata jikin riganka haka, in ya bushe kankare shi kawai zaka yi kai sallar ka da shi, ba sai ka wanke ba. Amma in fitsari ne ba babu, sai an wanke kayan, sai an wanke. So Nana Aisha tace ta kasance takan kankare a jikin tufan manzon Allah in ya bushe, kuma manzon Allah ya je yi sallah da shi. Sannan in yana danye kuma in aka wanke iya wajen shi kenan. Kaga shi kuma wannan kare ba an ce sai an wanke ƙwaryar duka. To sai suka ce yayi kawo wannan hujjan shi, kuma wannan ba hujja ba ne a kai abin da yake ciki. Saboda ya ce ai Allah ya ce wa in kuntum junuban fatahharu, fa amara bil janabati bit tahhur. Intaha kalam Ibn Abdul Bar mulakkasa. Qala jami'a wallah in ya ce indi arjahu al aqwal al qawl bin najasati walagil kalbi. Shi a wajen sami mafi girman shine mai najasa ne in kare yayi walallagi, wa annahu idza walaga al ina'u wajaba ghusluhu sab'a marratin, dole ne a wanke so bakwai. Qala al allamati Shawkani, Imam Shaukani cikin sharhi Muntaka yake cewa ma hasalahu dhahab al jamhur ila najasati al kalbi, duka abin da yake tafiya malamai jamhur sun tafi cewa me kare najasa ne. Wa dhahaba al Ikrima Maula bin Abbas da Malik fi riwayat anhu, wani ruwaya gare shi, ila annahu tahir, suka ce wani ruwaya mai tsarki ne kare. Wa dalla qawluhu fakulu mimma amsakum alai, sai ya ce ai to ai Allah ce fakulu mimma amsakum alai, ku ci abin da me karen ya rai me abin da ya kama muku na farauta. Yace idan la yaklu Saidu ila ta'assur bil raqbi kalabi walan nu'minu bi ghasliha. Kaga me ya ce ai ba zai taba yiwa in kare ya kama abu babu sauran yawunsa a jiki ba, saboda kuma ba a ce a umarni a wanke ba. Saboda haka Imam Malik ce kare ba najasa ba. Wa ujiba bidhalika, aka ce masa to a Malik ai bi anna al ibahatu al akli mimman amsaka la tunafi wujub at tatahhir ma tanjisu min as-sayd. Kaga me saka ce masa to ai in dai dan an ce ba a ce a wanke ba, ai ba zai taba wucewan cewa mai ba najasa a cikin abin da ya kama ba, ba zai taba yiwa ba. Wa adam al-amru lintifa'i bima fi al-adillati tatahhir an-najasati min al-umum, ai an hana cewa me ai asali in an kama abin ana cinyewa ne da fatan da komi. In an ya kamo abu yanzu a jeji kare ana cinyewa ne haka kawai, sai an dafa yan wanke an dafa. To ashe kaga me abin da yake tafiya da sauransu kenan. Walau asallamna fa ghayatu tanakkus fi sayd yakbi kasaisi, suka ce to ai me shi kansa farautan ai ame yana da wani abin da yake da bambanci, saboda me in yanzu ya kama ko ya mutu zaka ci. To amma in ba kama ma yayi ba ka samu ko ya mutu a jeji zaka ci. To kaga wannan ke gwada ma yana da bambanci, farauta yana da abubuwan da yake da kasa'is nashi. واستدل أيضا بما في سنن أبي داود عن عبد الله بن عمر قال كانت الكلاب تبول وتقلب وتدبر في زمن النبي صلى الله عليه وسلم. Suka ce ai hadisi Abdullahi dan Umar ya kasance da karnuka suna da yawa a garin Madina, sukan yi fitsari, sukan shiga masallaci ma da sauransu, amma ba a ce a wanke wajen ba da sauransu. Daga ba manzo Allah da ya ba da umarnin a dinga kashe karnuka, daga ba manzo Allah ce a ba su. So suka ce hujjar su kenan. Kuma wannan karen a wannan hadisin ya zo cikin Bukhari ma da sauransu. Qala Ibn al-Munayyir, Ibn al-Munayyir ce la hujjata fihi, babu hujja liman istadalla ala tuhuril kalbi, wanda ya hujja akan wannan ya ce babu hujja akai. Littifaqi ala najasatihi bawlihi, kuma an yi ittifaqi cewa najasa ne shi fitsarinsa da sauransu. Wato ukiba bi anna man yaqulu inna al-kilab yu'kal wa anna al-bawlu ma yu'kalu lahmuhu tahir. Suka ce to ai kare ana cin sa, saboda ai fitsarinsa ba zai zama haramun ba. Yaqdahu fi an-naql al-ittifaq, la siyama wa qad qala jami' ma bi anna abulu haywanan kulluha tahir. Suka ce ai to ai duka ma fitsarin dabbobi aka ce mai tsarki ne, illa al-adami, sai dai da yake mai dabbobin da suke na gida da sauransu da kuma da dan adam.
Suka ce wa mimman qalahu Ibn Wahab, Abdullahi dan Wahab ya faɗi wannan magana. Hakahu Isma'ili, Isma'ili ya nakalto wannan magana, wa gairihi, wa sayati bayanu zalika. Mana ce da sannu za mu kawo bayani abin da yake ciki. Wa qala al-Munziri al-muradu annahu kanat tabulu kharij al-masjid. Ai wasu ce ai fitsarin karnukan suna yi a wajen masallaci ne, kuma ai mutane suna wucewa, suna tsallakowa, suna taba su da kafafuwansu, tunda da masallacin manzo Allah lokacin da yawa ana sallah ne da takalmi, ba wai ana sallah ne da abin da ba takalmi ba. To maganganu ne kun ga yau dai duka karatun ya kare, har yanzu kuma da sauran aiki akai. Mutuqiba bi annahu qabla tahuratiha lan yamna'u dhalika kama fil hirra. Kama aka ce to ai ba a hana ba ne kamun nan daga baya, kamar inda aka ce ai kare kule ba ta da matsalar komai, ita kare kule ko ta sha ruwa ta ci abinci ba matsalar komai a cikin ta, saboda manzon Allah ya tabbatar da cewa ita ba najasa ba ne, kuma bincike na zamani ya tabbatar da cewa yawun kule babu najasa a cikin sa, babu cutar da yake cutar da al'umma a cikin sa, ba wani abin da yake cutarwa da yake a cikin sa, sun tabbatar da haka. Malaci al-mas'alatul kamisa fi iktilafi ahli al-ilm hukumu ghusl walgil kilab. Malamai sun yi saɓani wajen wanke abin da kare. Qala Imamu Ibn al-Munzir kad iktalafa ahli al-ilm fi adadi man yaghsilu al-ina. An yi saɓani hatta adadin wankewan, duk da ya zo a hadisi haka. Fa kana Abu Hurairah wa Ibn Abbas wa Urwa bin Zubair wa Tawus wa Amr bin Dinar wa Malik bin Anas wal Awza'i wa Shafi wa Ahmad bin Hanbal wa Ishaq wa Abu Ubaid wa Abu Thawr yaqulani yaghsiluha sab'a marratin. Wayannan malaman duka sun ce za a wanke so bakwai. Wa dhahaba ta'ifatun ila an yughsalahu thalatha marrat, wasu suka ce a wanke shi so uku ma yayi. Hakaza qala az-Zuhri, Muhammad bin Muslim ibn Ubaidillah az-Zuhri haka ya faɗa. Wa qala Ata ibn Abi Rabah ya ce kullu zalika qasamitu saɓa, duka ya ce sun ce bakwai. Wa 35 marra, suka ce sun faɗi bakwai kuma sun faɗi haka da sauransu. Wa qala ba'duhum yaghsilu al-ina'a man yalaga fihi kama yaghsilu min ghairi intaha, suka ce za a wanke kamar yadda ake wanke sauransu ne. Ibn Abdulbarr ma ya kawo sabanin malamai da suka yi akai, ya ce da tabi'ai da sauransu. Wa mimman rawa anhu zalika bi tariqihi as-sahih Abu Huraira, an rawaito daga Abu Huraira yake cewa me wa Abdullahi dan Abbas wa Urwa bin Zubair wa Muhammad bin Sirin wa Tawus wa Amr bin Dinar, wa bihi qala Malik wal Awza'i wa Shafi wa Ahmad wa Ishaq wa ibn Sawr wa Dawud, wa qala az-Zuhri yaghsiluha thalatha marrat. Suka Zuhri ya ce amma shi a wanke su uku, amma sauran duka sun ce a wanke su bakwai. Wa dhahaba Abu Hanifa wa ashabu was-Sawr wal Las bin Sa'ad an yaghsilaha bila ahad. Su kuma sun tafi cewa mai a wanke shi mai babu haddi, gwargwadon kawai inda aka samu dama. Abu Umar ya ce ya tabbata ai hadisi manzo Allah ce a wanke shi, to kawai dole ne a wanke so bakwai da abubuwan da ke da alaka da shi da sauransu. To wannan shine akalla maganganun da aka ɗanyi a ciki, wadda kuma akwai sauran abubuwa daban-daban da ya rage kawai, saboda abin da dai kuka ji sabanin da muka ji, to kun dai tabbatar da yanzu abin da ke tafiya shine me mun ji da abin da yake ya warware. Yanzu ya fito mana fili cewa me abin da yake ciki. Ibn Daqiq al-Eid ya kawo maganganu a ciki, ya ce al-ina amun yadkhulu tahtahu al-ahwal al-ina lima kana qad qarrarahu fi umum al-hukm fi al-ahwali. Kowane irin ƙwarya da aka faɗa kawai me shi ake magana, ba tare da wasu abubuwan da yake ciki da za a kawo wani saɓani da yake da ciki wanda ba shi ne ba. Har mas'ala akalla ya kai 10 akai akan abin da yake ciki da sauransu. Malace yakfi sab'a fi walagil kalbi wahidin, ana wankewa sau bakwai ne. Sai hadisin da ya zo isnadin na gaba ba za mu karanta shi, ina ga lokaci saura kaɗan ba.
Lokaci ya yi.
To akwai ɗan kaɗan, bari mu ƙarasa da Allah a ban minti 2. Wa haddathani Muhammad bin Sabbah qala haddathani Isma'il bin Zakariya. Eh,
Lokacin sayar da sallah
lokacin tsayar da sallah yayi, to ba damuwa. An amashi bi hadha al-isnad mislu walan yakun,
ya shiga da minti 1.
to ba damuwa. To wannan shine isnadin da malai ya kawo. Sai kuma wani isnadin da ya kawo idza shariba al-kalbu fi ina ahadikum falyghsilha sab'a marrat, shine abin da Imam Muslim ya kawo, shine kawai wannan suka ittifaki akai. Sai kuma hadisin da ya zo tahiru ina ahadikum idza walaga al-kalbi an yaghsula sab'a marratin ulahunna bit-turab, shi ma na da iri ɗaya da wancan abin da muka karanta a baya da sauransu, da kuma abin da yake da alaka da shi. Ina ganin shine dai abin da yake kawai abin da ya rage na hadisin. Sai kuma shi ma duk abin da yake mataba'at ne da malam ya kawo, idza walaga faghsuluha sab'a marratin wa afir as-saminata bit-turab, shine me a wanke na takwas a sa ƙasa. Kaga me za a sa ƙasa misali farko a wanke shi, ya irga shi ɗaya, sai a sa ruwa na biyu har a wanke, kaga zai baka nawa ne? Takwas kenan. Ko kuma in an wanke na farko da ruwa sai a sa na biyu ƙasa, ko na biyu, ko a sa shi a na biyu ƙasan, ko a sa a na uku, ko a sa na biyar, ko a sa a na shida, ko a sa shi ne ai a na bakwai, sai ya zama na takwas ɗin da ya ruwa ne, kar ya zama an kai zuwa tara.
Kun fahimci abin da yake tafiya? To duk inda aka sa shi ba matsala. Ka sa kasan a na biyu, a na farko, ko a na biyu, ko a na huɗu, ko a na biyar, ko a na shida, ko a na bakwai. Ka gani na takwas ɗin me zai zama ruwa ne, zai zama ne mai ba ai in an je na takwas ɗin aka sa kasa, kaga me za a buƙaci zuwa na tara. To dai abin da ake lissafi kenan, abin da malamai suka ba da shawarin abin da za a yi kenan, kamar yadda ya zo a cikin sharhin Umdatul Ahkam na Sheikh Muhammad Muhammad Muktar Shinqiti, Allah ya ji kansa, Allah ya gafarta masa. Ina ganin sai mu tsaya a nan. Abin da muka faɗa da dai Allah mana tarayyar lada, abin da muke da kuskure muna roƙon Allah, Allah ya gafarta mana. Muna roƙon Allah wannan ƙasa ta mu Allah ka ba mu zaman lafiya da kwanciyar hankali. Abin da yafi ƙarfin mu kuma Allah ka mana sauƙi a cikin sa. Muna roƙon Allah kowa na da bukatun sa na alheri, Allah ka biya masa. Wanda yake gurin sharri da fitina Allah ka tsiratar da shi akai. Allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammadin kama sallaita wa rahimta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Wa subhanaka Allahumma rabbana bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.